بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Cikin karatunmu muna jerin ayoyin da Allah yake ba mu labarin asalinmu na halittar ɗan adam. Bayan halittarmu, abin da ya gudana tsakaninmu da babban maƙiyi wato Iblis tun farko ko ranar farko na halittarmu. Mun ji inda suka mala'iku kenan suka yi ma Allah itiradi bayan da ya ba su bayanin manufan shi na halittar ɗan adam, ya sa shi kalifan shi a bayan ƙasa. Duniya tana nan amma babu kowa cikinta. Sai ya ce to zai halicci kalifan shi ya ajiye shi a kanta. Ina nufin duniya a nan wato kan wannan ƙwallon ƙasa da muke zaune. Sai su kuma suka yi mai wato itiradi, wato suka gitta mai magana da cewa ya za ka halicci wasu ka sa su a wannan ban ƙasa bayan gamu muna bauta maka, muna gode maka, muna duk abin da kake so. In ka halicci waɗannan ka sa su a ban ƙasa zai yi su yi kisan kai bayan fasadinsu da sauransu. Sai Allah ya nuna musu ya san abin da su ba su sani ba. Cikin abin da ya sani ba su sani ba, malam ya ce ko da ma fitar da annabawa da Allah ya yi cikin 'ya'yan wannan mutumin da ya halitta ya isa cewa hikima ce babba da Allah yake da ita wanda su ba su sani ba. Bugu da ƙari ga ilimi da ya baiwa wannan da ya halitta su bai ba su ba. Ku bani labarin wannan abin in kun sani, in kun kasance masu gaskiya. Ba su san shi ba. Da suka fahimci Allah ya musu haka ne domin bai ji daɗin abin da suka yi ba, sai suka ce la ilma lana, suka yi subhanaka, tsarki ya tabbata gare ka, la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Ba mu da ilimi sai abin da ka ilmantar da mu, domin kai ne masani mai hikima. Bayan da muka ji duk waɗannan bayani da Malam Sa'adi ya mana, za mu tashi inda yake magana alhakim, inda Allah ya siffanta kanshi ko kuma suka faɗe shi da mai hikima bayan ilimi. Mun ji mai ilimi ne shi na sanin duk abubuwan da suke faruwa da na ɓoye da na bayyane. Duk abin da za ka ƙudurta a zuciya sani, don haka ya san ɓoyayyen abu da bayyanannen abu. To alhakimu fa shi ne malam yake cewa mallahu alhikma attama. Na
بسم الله الرحمن الرحيم. الحكيم من له حكمة التامة التي لا يخرج عنها مخلوق ولا يشذ عنها مأمور، فما خلق شيئا إلا لحكمة ولا أمر بشيء إلا لحكمة، والحكمة وضع الشيء في موضعه اللائق به، فأقروا واعترفوا بعلم الله وحكمته وقصورهم عن معرفة أدنى شيء، واعترافهم بفضل الله عليهم وتعليمه إياهم ما لا يعلمون.
Tayyib, menene hikima? Tunda Allah ya ce shi hakimun ne, mai hikima ne, mallahul hikmatu attama, wanda yake da hikima cikakkiya, Allah shine wannan. Duk wani zaka samu hikimar shi tana da kusuri, amma Allah shine mai hikima cikakkiya. Tare da haka Allah ne mai hikima cikakkiya, wasu mutane suna ma Allah itiradi akan wasu hukunci da ya yanke ba su dace da zamanin nan ba. Misali, duk hukunci kamar nan mutum da ya taɓa aure kuma ka same shi yayi zina da tabbatan shaidu huɗu, za a jefe shi da dutse har ya mutu. Ko ya ikirari da bakin shi, ko ta yi ikirari da bakinta, za a jefe ta da dutse har ta mutu. Suna gani wannan hukunci ne da babu hikima ciki. Ya za a kashe mutum a bashi ta yi ya tuba? Wannan wani irin addini ne mai gallaza, wannan wani irin addini ne mai kaza. Wannan yana nuna maka halin ɗan adam.
Hatta wanda ya halice shi, wanda ya halicci hikima, yana mai gyaran hikima, yana gani wannan abin da ya yi ba daidai ba ne. Barin mutum haka ba da wannan hukuncin ba ya fi hikima na rayuwa fiye da yi mai hukunci. Sukan ce wannan zamani ne da aka waye. Wasu kuma a hukuncinsu, a nasu hikiman, suna gani inda yardanta ne da yardan shi babu laifi, don sun yi zina ko so nawa ne, ko a ina ne, ko da wane ne, ko da wace ce, inda amincewansu ne babu laifi. To kana iya gane halin ɗan adam dukkanin yadda ka yi da shi, tun da mahallicin hikiman ma yana mai gyaran hikima, yana ganin hikimar bata cika ba. Ka yi alwala sau biyar kamar yadda za ka yi sallah sau biyar, wani yana gani wannan akwai takura a rayuwar ɗan adam. Mace, rufe jikinki, karki buɗe shi, wani na gani wannan akwai ƙuntatawa ga ita mace, tana so ta yi ado, ta yi fito, ta yi kaza, an ce ta lulluɓe jikinta. To wanda yake iya ma Allah wannan, kada kai mamaki idan ya gaya maka koma menene. Yana da kyau mutum ya sani, musamman wanda ya ɗauki hanyar wa'azi, ya fahimci cewa ya fito duniya ne na saɓawa al'adun mutane da san ransu da komai nasu. Ruwa na bi ta nan, kai kuma kana ratsa shi ta haka, don haka za ka saɓa ma mutane da yawa. To dole ne kai haƙuri. Fasbir kama sabara ulil azmi minar rusul, kai haƙuri kamar yadda manyan annabawa suka yi haƙuri. Shi yasa dole ne mai wa'azi ko mai so ya shiryar da mutane sai ya zamo ya fi kowa haƙuri, yana da ajiya akan ajiyan haƙurin shi. Bayan haƙuri ya ajiye wani haƙurin, ya kuma ƙara ajiye wani haƙurin. Kamar yadda kake ajiye spare tire a motanka, haka za ka ajiye haƙuri a zuciyanka. In wannan ta samu matsala, kawo wannan ta mai gurbin wannan. Amma ba zai yiwu ba mai wa'azi a same shi daga zan haƙuri, domin annabawa ma dukkaninsu haka suka yi haƙuri. Annabi mu ma aka ce fasbir kama sabara ulil azmi minar rusul, shi ma yayi haƙuri, kar ya garaje ga mutane, domin haka nan ɗan adam aka halicce shi. To wannan hikima cikakkiya ita ce ta Allah Maɗaukakin sarki, amma duk wanda ba shi ba, dole ne ka samu akwai tawaya a cikin hikiman shi. Allah ne mai cikakkiyar hikima. A cikin mutane fa, annabawa su ne Allah ya zaɓa, ya ba su hikima cikakkiya irin ta mutum, irin ta mutum. Tare da za mu ji a wasu wurare Allah yana ce ma annabawa, afallahu an kalima azanta lahu, Allah ya maka gafara, me yasa ka ba shi izini, me yasa ka ba da dama? Ko a basa wata walla an ja'ahu la'ama, da ire-iren wannan, da sahibin nun, abin da ya gudana da kwatankwacin irin wannan, da maganan Musa alaihi salam, rabbi arini anzur ilaik, da abin da ya gudana wannan, da ire-iren waɗannan asar da zaka samu annabawa sun nemi wani abu, Allah ya nuna ba haka ba. Da maganan Nuhu alaihi salam, Allah kama alƙawarin tsirar da ni da iyalina, kuma wannan ɗana ne min ahli, wa inna wa'adaka alhaq, kuma wannan ɗana ne daga cikin iyalina, kuma alƙawarinka gaskiya ne, ka ce zaka tsirar da iyalina, ga kuma ɗana yana halaka. Allah ya ce fala tas'alni ma laysa laka bihi ilm. Ire-iren waɗannan da dama zaka ga suna gudana, wanda Allah yake nuna musu a abin da suka yi ba daidai ba ne, kaza ne daidai, amma tare da su an gafarta musu. To ga wanda bai kai daraja ko rutuba na annabawa ba cikin mutane, sauran mutane, kaga shine min babi aula ya kasance hikimar shi ba cikakkiya ba ce, dole ne sai an samu ka da kusuri, wannan ka'ida ce. Amma Allah shine yake da hikima cikakkiya, allati la yakhruju anha makhluq, babu wani halittacce da yake fita daga hikimar Allah, wala yashuddu anha ma'mur, haka nan wanda aka umarce shi da bin dokoki ba yadda za a yi ya fita shi ma daga wannan hikima ta Allah. A komai hikiman Allah ne ke gudana. Fama khalaqa shay'an illa li hikmatin, ba wani abu da Allah ya halitta face da wata hikima. Ta yi mun sani, ta yi ba mu sani ba. Muka ji ko sauro da aka yi yana damun mu, yana sa mana cuta, muna kashe shi, akwai hikiman halittar shi.
Ta yi mu sani, ta yi ba mu sani ba. Wala amara bi shay'in illa li hikmatin. Allah baya umarni da koma menene face da wata hikima a ciki. Ta yi mu gano, ta yi ba mu gano ba. Amma duk abin da Allah ya umarni mu yi, akwai wata hikima a ciki. Ta yi fa'idan ta dawo mana nema, amma mu ba mu sani ba. Ko mutum ya ga an musguna mai ko an takura mai, amma duk wata hikima ko duk wani hukunci akwai hikima. Wani yana nuna mana, wani kuma baya nuna mana. Yanzu misali, Annabi sallama bai ci dukiyan kowa ba, bai bata ma kowa ba, bai zagi kowa ba, amma dai ya saba musu akan abin da suke bauta ma ba daidai ba. Kuma ya yi magana da iyayen shi, ina nufin yan uwan uban da sauran abokan shi da sauransu wanda ba su imani ba, da suka juya mai baya, aka ma kore shi daga gari gaba ɗaya. Bayan wani lokaci ya dawo da nufin ya zo ya yi umra ma, amma suka hana shi, ba zai shiga ba. Kai daga baya ma suka ce dukkan wanda ya bar addinin bautan gunki ya koma musulunci, ya sa hannu ya alkawari zai dawo da shi cikin bautan gunki, saboda suke da iko a hannu a lokacin. Duk wanda yake ƙarƙashin masu iko sai ya haƙuri kafin da'awa ta zauna. Shi kuma wanda yake ya musulunta sai ya fasa, ya ce zai koma addinin bautan gunki, a ƙyale shi, a ƙyale shi ya dawo. Bi ma'ana kawai bautan gunki ya rayu, musulunci ya ɓace, manufansu a bayyane. Annabi sallallahu alaihi ya ce ku ƙyale su, tunda suke da iko da komai, a je a haka. Sahabai rai ya ɓaci, kowa cikin damuwa, ya za a yi su su samu mi abin da ba mi niyya ba, abin da yake ɓata, a ce wai in an kafirta a bar shi a kafirci, in an musulunta a koma da mutum kafirci, kar a karɓi sabon musulunta. Yi haƙuri. Suka damu, suka damu, gashi nan sun kaɗo dabbobi za su tafi su yanka. Annabi sassan ya ce tunda an hana mu shiga garin Makka, wato ba a ba su biza ba yanzu na shiga, amma ga niyya sun yi, to dole ko da haka baka samu tafiya ba, amma ka yi niyya ka taho, sai ka yi aski kuma ka yanka dabba. Don haka ya ce a yi aski, a yayyanka dabbobi. Ransu yana zafi, su wane ne waɗancan da za su hana ko da ƙarfi a je a yi? Annabi sassan ya ce a'a. Suka ce ba kai ne manzon Allah ba, ba an umarce ka da wannan ba, ba ka gani a mafarki ba? Ya ce eh. Ce to don me za mu koma mu shiga da ƙarfi? Annabi sassan ya ce a'a. Haka nan aka yi haƙuri har ya kai kuka, gashi nan ya ce su yi aski ba su yi ba. Ummu Salma ta ce fara, in ka fara za su san abin ba za a koma da shi baya ba, an tabbatar da hukuncin haka yake. Yana fara aski kuwa su ma suka yi makansu, wannan yi ma wannan, in an gama shi ma yi ma wannan. Haka nan suka haƙura, aka koma gida. Allah ya nuna mai a mafarki, to amma ba a wannan shekaran ba ne kuma, a wata shekarar ce ta daban. Amma wannan shekaran dai sai dai a koma gida, sun hana. Wannan abin yana da ciwo, sharuɗan da suka sa yana da ciwo, amma akwai wata hikima da Allah yake nufi, sai ya ƙyale a haka. Sai su da kansu wani musulunta da ya dawo wurin Annabi sallallahu alaihi wasallam, sassan ya ce mun riga mun yi alƙawari da su, ka koma, koma cikin su, zai yi su kashe shi, zai yi su yi mai kaza, zai yi. Annabi sassan ya ce tunda mun yi alƙawari ka koma. Haka nan ya koma, amma da ya kama hanyar sai ya samu wani wuri ya zaman shi, bai ƙarasa garin Makka ba. Sai ya zauna ya yi rumfa yana zauna a wurin. Dukkaninsu mutanen ƙabilan Gifar ne, su kuma mutanen ƙabilar Gifar an san su gwaraza ne a wurin faɗa, mafarauta ne, mafaɗata ne sosai. Don haka sai ya zamo yunwa kuma ta fara damunsu, su ba Makka ba, ba Madina ba. Don haka duk wanda ya zo wucewa idan ba musulmi ba ne, tunda su sun riga sun yi imani da wannan cewa sun yadda Muhammadu manzan Allah ne, don haka sun san alkawarin tilasci ya sa ya ce su koma, sai su kama.